Sai abu na gaba, kinds of BIOS on laptop motherboard. So irin BIOS ɗin da ake samu akan laptop motherboard za mu yi bayani akai, wato ba na desktop motherboard ba. So akwai BIOS guda ƙwaya biyu wanda ake samu akan laptop motherboard. Even though wato akwai wasu kwamfutocin da ake samun BIOS har guda uku. Wato major BIOS da ake samu dai ana samun guda biyu ne, wato da main BIOS da kuma EC BIOS. In an ce EC, ana nufin embedded controller BIOS. So BIOS na uku da ake samu a wasu kwamfuta, ana samun wani BIOS ana ce mishi ID BIOS, wato identification BIOS. Shi dai wannan ba a kowace kwamfuta bane take zuwa da shi. Shi kuma an yi designing ɗin shi ne wato saboda ya dinga ajiye serial number ɗin motherboard da kuma wasu bayanai haka ne na musamman kawai da aka sa shi. So wannan kenan. So sai bayani na gaba shine za mu yi magana akan yadda su wa'annan BIOS ɗin suke. Abu na farko da za mu yi bayani a nan shine first generation to zuwa third generation laptops suna zuwa da BIOS guda biyu. Suna zuwa da main BIOS da kuma EC BIOS. So wato duk yawanci mafi yawancin kwamfutocin da sorry, yes, suna zuwa da main BIOS da kuma EC BIOS. Wato mafi yawancin kwamfutocin da ka gan su suna da BIOS guda biyu, za ka same su daga first ne zuwa third. Even though na taɓa ganin wata fourth generation ta zo da BIOS guda biyu, amma mafi yawancin first generation zuwa third generation laptops suna da zuwa da BIOS guda biyu ne, da main BIOS da kuma EC BIOS. While daga fourth generation ya yi sama, daga fourth generation computer ya yi sama, wato daga fifth, fourth, fifth ya yi sama, suna zuwa da BIOS guda ɗaya ne kawai. Za ka ga BIOS ɗin wato yana zuwa da only main BIOS ne. Shi kuma EC BIOS ɗin an yi embedding ɗin shi, wato an sa shi ne a cikin super IO ɗinka, wato super IO ɗinka aka sa shi a ciki. Sai abu na gaba shine shi EC BIOS, wato embedded controller BIOS, yawanci size ɗin su za ka samu ba su da girma, daga 512 kilobyte ne zuwa 2 megabyte yawanci maximum ɗinsu. Amma dai na taɓa ganin wani ma ya kai 4 megabyte, amma gaskiya ba su da yawa. To sai su kuma main BIOS. A main BIOS kuma za ka samu BIOS ya fara daga 4 megabyte, 8 megabyte, 16 megabyte, 32 megabyte, duk na gansu. So na main BIOS kenan. So za mu fara bayani akan wato su BIOS da main BIOS da EC BIOS ɗin. So shi main BIOS an yi shi ne saboda wato is responsible for controlling some essential hardware. Essential hardware wato ICH ɗinka, MCH ɗinka, PCH ɗinka da kuma display ɗinka. Wa'annan major abubuwa ƙwaya huɗun nan, shi main BIOS ɗinka shi yake controlling ɗin su, yake wato riƙe bayanan su kuma yake ba su command, yake controlling ɗinsu gabaki ɗaya. So it initializes and configure hardware components including CPU, RAM, storage devices and peripheral interface such as USB and SATA. USB, Universal Serial Bus, SATA kuma Serial Advanced Technology Attachment. So then it also handles the boot process by locating and loading the operating system from a storage device such as hard drive or SSD. So still shi main BIOS shi yake taimakawa gurin booting ɗin kwamfutar ka, yadda shi ne zai dubo, yadda zai taimaka ya dubo a ina ne a wani, idan kana da hard disk a misali guda biyu a cikin kwamfutan ka, zai duba a ina ne ka sa Windows operating system ɗinka. Idan ya ga a ina ne ka sa Windows operating system ɗinka, so a nan ne zai je ya ɗauko Windows operating system ɗin, sai ya fara loading maka Windows ɗinka akan kwamfutan ka. So wato bayanin da ake kenan a nan gurin akan main BIOS. So sai bayani na gaba shine the main BIOS provides user interface for configuring system settings. So a nan dai ba wani dogon bayani ba, yana za ka yi setting ɗin CPU ɗinka, clock speed ɗinka, system date and time and other hardware specification option. So a misali, a duk lokacin da ka kunna kwamfutar ka, in ta ce "Press F1" ko "Press F2" ko "F10 to enter BIOS settings." So a lokacin da ka pressing wannan interface ɗin da yake nuna maka in ka shiga wannan BIOS settings ɗin, wannan interface ɗin main BIOS ne baka dama ka shiga ka ga wannan interface ɗin, shi yake ba da wannan daman. EC BIOS ba shi ba ne yake baka wannan daman. So shi main BIOS yana aiki tare da EC BIOS ne. Shi main BIOS zai taimaka maka ka configuring ɗin wasu abubuwa ma da shi EC BIOS yake amfani da shi.